Ko ɗan kaza ba a kashe ba. To insha Allahu ƙaramar hukuma wannan ita ma kanta ta Faskari, insha Allahu shekara dubu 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 ba tashi hankali, kowa ya saki jiki ne ta gona, ka je ka yi itace, ka tai ka ɗauko ruwa, matarka duk abin da ta kaso, kai ma duk abin da ya kaso, kamar wannan daji ne gani yana nan. Ƙasar kuma Fulani waɗanda can da ake jin daɗi, kuma hayo waje kuma daɗin nan ya zo ya gushe saboda wasu abubuwa waɗanda duk shaiɗan ya kawo mana misali. To muna shagabanni duka tun daga ɓangaren Hillani, ɓangaren Hausawa, ma'aikata, 'yan kasuwa, dukkan dai masu neman abinci, muna musu sallama ta addinin Musulunci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To ni gaskiya ba zan gushe ba, na gama jin daɗi wanda na rabu da jin iri ne, gaskiyan magana. Kuma mutanen Faskari, ku gode ma Allah, ku gode ma manzonai, saboda abin da ya sani ce haka yana da kamar wuya, kamar wannan taro a neme shi haka ga sa'a Alhaji Ado ya zo ba saƙo ba, ya wakilci taron nan da kai nai. To gaskiya mutanen Faskari kun cire tuta a cikin Katsina, gaskiyar magana. Kuma gaskiya kun yi sa'a, kun yi dace da ɗa na gari, kuma wanda zai muku alƙawali, kuma insha Allahu in Allah yarda za a cika alƙawalin nan. Kuma tsakani da Allah ina roƙon dukkan ƙaramar hukumar Faskari, don Allah don Annabi, dukkan wanda zai kawo shaidanci, don girman Allah, tun daga ɓangaren uban ƙasa har ya dire hakimi mai anguwa, to don Allah don Annabi, in da duk mutum yake kusa kusa ga hukuma, a kai shi ga hukuma, don Allah don Annabi a ladabtar da shi. Sannan idan abu ya ci tura, kamar kwamitin da za a azawa, kwamitin ne ya tabbatar da ya nemi kwamiti wanda ya kamata, wanda za a zauna kamin a ce a tashi a ɗauki 'yan bindigogi, 'yan adduna, ɗan gariyo, ɗan menene. To don Allah don Annabi a aje shi, a zauna kan teburi. Don Allah don Annabi a nemi alhaji, in ya zan ɓangare ne na a walwale matsalar nan, in ɓangaren kuna kuma a neme ku, don Allah don Annabi, ba kisa ba minahici, don Allah don Annabi a walwale matsalar nan. Sannan idan ba ku mance ba, mutanen Faskari, to tsakanina da Allah dukkan abubuwan sai an yi hankuri, sai an yi hankuri, saboda duka a tarihi ɗan kaɗan na zan bayas macirar sababin Najeriya duka duka inda ya tashi mai ruwa ya tashi. Amma don Allah don Annabi a yi haƙuri, saboda muƙaddari a lokacin mutane sun zo suna baƙi, suna kashe hakimin mai ruwa. To amma saboda ba a san wahala ba, lokacin an ka tashi an kai ba hure ba kunne, ko kana da gaskiya ko baka da gaskiya, gaba ɗaya abun nan shi an mafarkatar duka bala'in da ya shahe mu a Najeriya. An ka dawo an ka ɗauki ko yana dare ko bai dare, marigayi Isan Gona, an ka cika kantoci garin rogo na menene dai, an ka shiga daji dai a sare mawanga ƙafa, a hille mawanga kai. To shi ya kawo wannan matsaloli har an ka raba tare mu. To amma yau gashi yau ranar Lahadi, yau Allah ya sake mai da wannan dangantaka, kuma mun gode ma Allah. Don Allah don Annabi a yi hankuri, don Allah don Annabi a yi hankuri. Kuma na gama jin daɗi domin yau hukuma da kanta, sannan dukkan waɗanda a ƙasashen waje suna ƙaryar banza, farfesoshi farfesoshin cin antar raguna, to don Allah don Annabi su dawo gida su neman ma Najeriya 'yanci. Ba ka koma can kana rubuce-rubucen banza ba, kana cewa ka san matsalar Najeriya, ko local government ɗinka baka san matsalar ta ba. Ƙaryar banza, ka ji ana musu lissahi can an kashe ɗan bindiga kaza, gobe ka kira shi ta waya ka ji ɗan bindiga ya amsa ma. Iyaka kuɗi ɗaya suka amsa ga gwamnati, sun mai da gwamnati makanniya ba ta da ido. Amma wallahi tallahi waɗannan farfesoshi Allah isa ma 'yan Najeriya da su, Allah isa ma 'yan Najeriya da su.
Su dawo, su dawo gida Najeriya a yi yaƙi da su, su binciki yadda al'amuran nan ka tafiya. Amma bai yiwa a ce misali ka koma kana America, kana Dubai, kana diga su na ƙasashen Turawa, sai dai ka tare 'yan jarida, ka ci ka ƙoshi, baka san komi ba, ba a yi da uwarka, ba a yi da ubanka, ka ce ka san matsala abun da Najeriya ta ƙunsa. Ƙarya suka yi, ƙarya suka yi. Su dawo gida su neman ma al'umma 'yanci, don wallahi tallahi wuta da wuta ba ta kashin wuta, ƙarya na. Wada Allah ya ƙaddaci dai muna 'yan uwa, ba Inyamuri, ba Ibo, ba wani yare, Hausa Fulani muke gaba ɗaya. Abin kunya yanzu in ka zo kudu, idan Bahillace wani abu, Bahaushe ya zo kashe shi za a yi. To wai mu me ya ja muna wannan hauka waɗannan gwamnatota? Saboda suna neman kuɗi, sai ka ga can an ɗauki ɗan banga, can an ɗauki ba'askare, can ɗan menene nan raɗa ya ɗauki wasu. To misali, wallahi, wallahi abinda Ƙur'ani ya faɗi, idan ba mu dawo mai ba, na rantse da hukuncin Allah ba da za mu zauna lahiya. Wallahi, wallahi. Allah bai waɗin magana, kai ka dawo ka ce ka hurhura ta, ƙarya ka kai, ƙarya ka kai. A dawo ma gaskiya, a dawo ma amana, a dawo ma tare. Misali, in za ka aure, in tai gidanka, ka tai gidana, in an rasu haka ma. Misali, duk abin da ya same ni na kuka, ka zo ka tamaye ni. Kuma yanzu an zo an raba mu, an ba wancan ɗan gariyo da 'yan bindiga, wannan shi kuma an bi shi an kashe mai. Kamar misali yanzu ka duba, kana da sanuwa za ta kai 30 ko 40, a ce da awakinka da komi ga gida, a zo a ce duk an kashe ku kaf, sai ka hita da kyat ka tsere ka kai daji. Me zai hana ka ka tai ka farauto makamai, ka zo kai kuma ka tadda hankalin ƙasa, tunda ba a son ka? In ka duba duka Najeriya, baki guda muke. Shin me ya bambanta mu? Su shugabanni ina tambaya gare su. Shin shi Bahillace daga sama ya faɗo ko ko sanuwa ta haihe shi? Da ba mutum na ba, da bai da mutunci a Najeriya, da kowa mai lanhina, ga Ibo can sun hana ɗiban mai. In ka koma Maiduguri ga a can Boko Haram, amma ba taɓa ji an tare wani Kanuri ba, an ce mai Boko Haram na, an tare shi bisa hanya an yanke. Amma Bahillace ba a bar tsoho ba, ba a bar yaro ba, ba a bar kowa ba, ko cikin mota a zwage, masallaci a zwage, kasuwa a zwage, an mai da Bahillace naman daji, ɗiya ba makaranta, ba labi, ba mashayar ruwa, ba asibiti ta dabbobi, ba komi, kuma ba a saurari ƙorafin mutane. In an ka ce an kai hari, sai ka ji ka ji tsinanni nan can sun kai hari. To idan sun ka tsine ku al'umma, kun boni, kun boni, wallahi bala'i ya faɗo muku. A cikin gari a fasa shago, a cikin gari ba abun da ba a yi. Amma ni ba taɓa jin an kama wani mutum a cikin gari an ce an yanke shi ba, ko kuma an mai wani abu ba. Amma shi Bahillace, wallahi tallahi bisa mashin kawai za a gani a kame a yanke, saboda rayuwa ta ba ta da rana, rayuwar dabba ma ta yi rayuwar Bahillace. To wannan abun shi ya kawo haka, kowa ɗauki makami domin ya kare kai ne. Kamar da Alhaji Ado ya ce, idan yau an ka ce an aje komi, to wai me za a yi da bindiga? Ko nauyinta ɗaya ya ishi mutum kai ta ɗaukar. Ana zaune lami lahiya. To don Allah don Annabi a riƙe amana, don wani bi rashin riƙe amana shi ka kawo muna kaga an yi sulhu, ka ji ana shaggu sun taho sun yi sulhu, sulhu ya lalace. Dama ai ko ga media da manyan wayoyi ga suna suna faɗin sulhu za a yi na cin amana. To wallahi tallahi ƙarya suka yi, kuma ba su kai Allah ba. Kuma insha Allah an yi wasu ƙananan hukumomi nan cikin Katsina kamar Batsari, sai yanzu na ji ana magana 'yan jarida su da kansu sun dawo abin kunya, suna faɗin an kwashe wata 9 ko ɗan kaza ba a kashe ba. To insha Allahu ƙaramar hukuma wannan ita ma kanta ta Faskari, insha Allahu shekara dubu, dubu, dubu ba tashin hankali, kowa ya saki jiki ne ta gona, ka tai ka yo itace, ka tai ka ɗauko ruwa, matarka duk abin da ta kaso, kai ma duk abin da ya kaso. Kamar wannan daji ne gani yana nan wurin, mai zuwa busasshen itace ta ɗebo itace ne, mai zuwa gona ya tai gona. To muna fata don Allah don Annabi, ina kira ga Alhaji Ado ya yi ma girman Allah, ya yi ma manzon Allah, dukkan waɗanda Bahillacin da ya taho nan Da Bahaushen da ya taho nan, ina roƙo don Allah don Annabi, amana da ta tara mu nan, don Allah don Annabi mu riƙe ta, kada mu ci gaba da taron shan shayi. Kullum muna bisa ga taro, amma taro bai tsayi. Don girman Allah, Alhaji Ado alƙali na mai yanke hukunci na duniya ko na Najeriya gaba ɗai, ko kana so ka yi da shi ko baka so ka yi da shi, don mi? Don adalci ne. Ko da suna ɓaci dai, a dai kashe, a dai kashe, an kashe an zauna lahiya. Wallahi wallahi, dura dabara Alhaji Ado, na rantsi da hukuncin Allah, duk inda talakan arewa yake, wallahi wallahi ƙarya ta ta ƙare. Ba da za ka zo a taɓa ka, ka tai wurin wani ka ce a taimaka maka. Waɗanga ƴan caburan ƴan kuwa, sai ka zo ma kai kuɗin ɗan uwanka da na a halbe ka, wancan ma ka tura shi bai zuwa. Amma wannan dattijo na dole in ka zo ya saurare ka, kuma ya saurari ƙorafin ka, abin da ya ka iya yi ma ya yi maka. To wallahi tallahi a riƙe amana. Shi ma Alhaji Ado in ya tashi ya yi bacin kwashe gaba ɗai, don Allah waɗanda an daji su dawo, waɗanda an kai kinafi ɗinsu misali. Sannan su kuma ɓangaren Hilani, waɗanda ga 'yan sanda, soja, SS da komi kai, don Allah don Annabi, su ma waɗanda a ƙaramar hukumar Faskari waɗanda aka kama, in dai suna dare daga nan zuwa shekara 5, 6, hawan wannan gwamna har hawan wancan da ya sauka, a yi ma girman Allah a 'yanta su, su dawo su zan mutanen kirki, a ci gaba da hudodi da su, su zo su tantani gidansu, tunda yanzu wani gida ne ya wace. Sannan wanda a daji yanzu wanda an kai kinafe, kila mai yiwa ana biɗan miliyan 10, 20, wani koko ko kuɗin sayan daudawa bai da shi, bale gishiri misali. To don Allah don Annabi ya ɗauki lalura da bata dace ba an azamai. To don Allah don Annabi, yau Allah ya kawo ruwan sanyi ga Alhaji Ado zamne, don Allah ya roƙa mu al'umma ƙaramar hukumar Faskari, don Allah don Annabi, wanda duk a daji nan da kwana 2, inda yana dare, inda yana dare, a yi ma girman Allah a mai da shi ya dawo ya ga iyali ne, don Allah don Annabi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.